Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku buɗe wallet mai suna Xportal. Mai wahalan buɗewa nan, mai wanda in za ka ɗau back phrase ɗin shi to yana ɗan ba wa mutane wahala. To insha Allah idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku yi installing ɗinta kuma da yadda za ku buɗe shi step by step. Kawai amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon nan, idan ba ku samu kun yi follow ina ba, ku yi follow, ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su ƙaru. In kuma a YouTube kuke gani na, sai ku samu ku yi subscribe saboda zarar an sake update ku riga kowa sani. Kuma idan ba ku samu kun yi join ɗin WhatsApp group ɗina ba, sai ku samu ku yi join domin samun update akai akai. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Da farko dai za mu shiga cikin Play Store ɗinmu, sai mu yi searching ɗin app ɗin X Pro, gashi nan Xportal, to gashi nan Xportal wallet, to sai mu taɓa shi. To gashi nan muna da shi amma ya ce mu yi update ɗin shi, za mu yi update ɗin shi sharp sharp. Idan ba ku yi follow ɗina ba, ku samu ku yi mun subscribe saboda duk sanda aka sake bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Zan ajiye muku abin da za ku rubuta a ƙasan bidiyon nan idan muka shiga wajen yin backup ɗin. Shi nan yana yi, ya kai 50. Ku daure ku yi like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su ma su gani su ƙaru. Saboda majority mutane suna tambaya na ba su san yadda za su buɗe wannan app ɗin ba, ba su san yadda ake yin rijistan ta ba, kuma ba su san yadda ake backup ɗinta ba. Saboda backup ɗin shine mai ɗan wahala, amma rijista ɗin ba wahala sosai. Shi nan dai ya kai 100, shi nan yana installing kan wayan mu. Shi nan yana installing. Yawwa, to masha Allah ya riga ya sauka kan wayar mu, to sai mu taɓa open kamar haka. Ko zai nuna muku installing ne, to sai ku yi installing ɗin shi. Shi nan yana yin loading. Shi nan yana yin loading. To abin da zai tambaye ka, shin kana da wallet ne? Amma mu already za mu buɗe sabo ne, to sai mu taɓa create wallet. To bayan ya tambaye ka create wallet, to sai ka taɓa wannan ɗin nan. Sai ka ƙirƙira number da za ka sa, sai ka ƙirƙira shi kamar haka, sai ka kuma ƙirƙiran shi. To bayan ka gama ƙirƙira, to zai buƙaci za ka sa finger ɗinka ne ko za ka yi skip ɗin shi, amma mu already za mu sa, sai mu kuma taɓawa. Yana loading. Yawwa, to kana gamawa, abu na gaba da za ka yi shine ga daidai nan wajen alaman ɗan mutum ɗin nan, sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa kan shi, sai ka janyo ƙasa, ga daidai nan alaman settings ɗin nan, sai ka taɓa kan shi. Ok, alaman nan wajen za ka taɓa wajen wallet ɗin nan, to sai ka taɓa kan shi. Bayan ka taɓa, to gashi nan, sai ka tsaya ka karanta, sai mu taɓa, sai mu kuma taɓawa. To nan ne yake ba wa mutane wahala sosai, nan wajen ne yake ba wa mutane wahala. To abin da za ka yi, kun ga nan wajen view screen phrase ɗin nan, to sai ku taɓa daidai nan wajen. Idan kuka taɓa daidai nan wajen, za su tambaye ku wa'ƴansu question ne wanda za ku jera su daidai, saboda idan ba ku jera su daidai ba, ba za su nuna muku back phrase ɗinku ba. To bayan sun gama jera muku daidai ɗin, bayan kun taɓa daidai nan wajen, za su nuna muku wa'ƴansu. To idan kuka saita su, bari dai mu taɓa wajen kamar haka. To idan muka taɓa, to sai mu taɓa daidai nan wajen. Gashi nan yana yin magana, suna yin abin da wannan, gashi nan, to sai mu taɓa continue again. To yanzu za ku ga wajen baƙi ne, ba abin da za ku gani a wajen. Amma za ku ga an rubuta "I will my sharing screen my pass lose money I if". To duk za ku ga wannan abun a wajen nan. Abin da za ku yi na farko shine, to abu na farko da za ka rubuta a cikin abin da suka baka guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, tsakanin 11 ne.
To, abin da suka baka gabaki ɗaya, da farko za ka rubuta if, bayan ka rubuta "If I share my screen face I", to sai ku taɓa lose my money. To kuna taɓawa, to sai ku taɓa unlock screen pass ɗin nan. To kuna taɓawa, abin da zai nuna muku shine zai nuna muku passphrase ɗinku gabaki ɗaya. To bayan ya nuna muku passphrase ɗinku gabaki ɗaya, to sai ku yi back. Ku yanzu ba abin da na san za ku gani saboda tsaron nasu ya yi yawa, da wani ne ma yankewa za su yi. To sai ku zo daidai nan wannan ɗin nan na biyu. Bayan kun gama wannan, kun cika wannan sharuɗan nasu, zan rubuta muku a description. Ku taɓa kan bidiyon da kuke kallo, to sai ku rubuta, za ku ga na rubuta muku tun daga number 1 har izuwa number 11 ɗin. To sai ku taɓa daidai nan wajen nan. Bayan kun taɓa a daidai nan wajen, sai ku nemi waya guda biyu saboda ku yi screenshot ɗin, saboda ba zai yiwu mutum ya yi screenshot ba saboda mugun mugun tsaron su. Abin da za ka yi, sai ka nema waya guda biyu. Bayan ka nema waya guda biyu, to sai ka ɗau screenshot ɗin passphrase ɗin, sai ka ajiye wayan kusa da kai. Bayan ka ajiye wayan kusa da kai, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa nan wajen ɗin nan. In ka taɓa nan wajen, za su yamutsa abin gabaki ɗaya, question ɗin. Bayan sun yamutsa question ɗin gabaki ɗaya, bayan ka taɓa nan wajen, za su yamutsa question ɗin gabaki ɗaya, to sai ka zazzaɓa. To idan ka zazzaɓa a nan wajen, sai ka zazzaɓa, sai ka duba wanne ne number one. Sai in alal misali kamar wannan ne number one, to sai ka taɓa shi, number two, number three, number four, har zuwa guda 24ɗin. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Da Allah idan wannan bidiyon ya burge ku, kar ku manta ku danna mun subscribe, ku danna mun like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a comment section. Wanda kuma yake da tambaya zai iya tambaya na a comment section. Prince.